To wani al'amari da ke ƙara munin haɗarin fashewar tankokin man fetur a Najeriya shine yadda mutane suke tururuwa zuwa inda haɗarin tankokin suke faruwa da nufin kwasar ganima ta mai wadda yake zuba. Wasu na ta'allaka hakan da mawuyacin halin tattalin arziki da ake fama da shi a ƙasar. Baraka Bashir a Kano ta jiyo mana ra'ayoyin wasu mutane akan dalilan da ya sa wasu suke tururuwa zuwa ɗibar mai a duk lokacin da aka sami irin wannan haɗarin.
Akwai matsala ta gwamnati, in fact, saboda in dai akwai wadata, ta yaya mutum zai zo tankan mota ta faɗi ya je ya kira ɗan uwansa ko ya kira yayansa ko uwa ta kira ɗanta? Ba zai yiwu ba a zo a ɗau abin da yake a cikin hatsari wanda kawai wuta za ta iya ɗan kwantsalu abin ya zo ya kama. Ai babu hankali kuma akwai ƙaddara.
Yawancin abin da yake kawo wannan abin shine talauci da kuma rashin ilimi. Talauci shine in the sense that idan abu ya faru, kowa yana so ya samu ya ɗan ɗiba don ya siyar ya ɗan samu wani abu. Sabida yawancin sanda abubuwan ke faruwa, za ka tadda mutum yana da iyali, bai da abin yi, bai da yanda zai ci da su. To idan abu ya faru, tun da yawanci in ka haɗa talauci da rashin ilimi ya haɗe biyu, shi zai sa sai ka yi amfani da opportunity ka ce bari ka ɗiba ka siyar.
Farko dai akwai talauci, na biyu kuma akwai rashin wayar da mutane akan illoli, saboda abubuwan nan sun faru ba ɗaya ba biyu ba, irin wannan hatsari na tanka ta faɗi, mutane su je ɗiban mai, to ba a enlightening mutane akan illar yin abin.
Na ɗaya akwai son zuciya, na biyu akwai talauci, na uku kuma akwai jahilci. Saboda ko da sanda mai ya faɗi akwai hatsari a tattare da wannan abun, ko da a ce ba sata kai ba ma, don lafiyarka da kuma rayuwarka ya kamata ka guje wa wani abu. Amma son zuciya ba zai bar mutane su zauna haka su kare lafiyarsu ba, a'a, burin kowa me zai samu ta kowace hanya, tunda wannan da hanyar da suke bi su ɗauka ba hanya ce mai kyau ba, hanya ce ta sata don su cutar da shi wannan wanda abin ya shafa.